Fa ga muhimman abubuwan da suka faru a Najeriya wanda in dai baka san su ba, to a samu kanka kwas kwas kwas, domin akwai babban matsala in ba ku sani ba. Na farko, hukumar EFCC na tuhumar Hadi Sirika da damfarar 'yan Najeriya kimanin naira biliyan 2. Idan ba kuma ta ba, aka fente jirgin Ethiopian Airlines aka sa masa Nigerian Air lokacin da Babu Buhari zai sauka. Aka ce an siya wa Najeriya sabon jirgi. To yanzu hukumar EFCC tana tuhumar shi fa da laifin nan. Domin 'yan Ethiopian Airlines sun ce ba su da damfarar su aka yi fa, jirgin su ne aka zo aka fente aka sa masa Nigerian Airways. Irin wannan laifukan ne fa yasa wasu mutane suke cewa fa a mulkin Baba Buhari shi bai yi ba, amma kuma na kasan shi fa sun yi da suka ga dama. Sai na gaba, su ma 'yan majalisu fa suna so a danko musu wuyan tsohon shugaban NNPC, wato GMD Mele Kyari. Ainihin suka ce a kawo musu shi a mace ko a raye, domin ana zargin shi da ba da ƙara kimanin naira tiriliyan 210. Biyo bayan da suke binciken audit in 2017 zuwa 2023. Ana kata'i fa a Najeriya a wannan satin. Sai labari na gaba, 'yan majalisu fa sun buƙaci Nuhu Ribadu da duk wani jami'in tsaro fa da su gurfana a gaban su fa su musu bayani duba da taɓarɓarar rashin tsaro a Najeriya. Game da ku ya sani fa, taɓarɓarewar rashin tsaro ta kai matuƙa. Na yi muku bidiyo da cewa na ga ana sakalewa, na ga ana wata fyaɗe, na ga ana abubuwa da yawa. Jiya na gaya muku kasa bacci ne. Da haka an buƙace shi da ya zo fa su gurfana da shi da jami'an tsaro fa su yi bayani me yasa matsalar tsaro ta ɓarɓare a Najeriya. Labari na gaba, Abba Gida Gida ya zuciya inda yake cewa fa babu wata ƙungiya da ta isa ta bada mulki in ba Allah ba. Wasu na ganin da cewa kamar yana mai da wannan mangan ne fa zuwa ga 'yan Kwankwasiya, duba da abin da ya faru kaza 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 ne, shine fito yake cewa babu wata ƙungiyar ta isa ta bada mulki in ba Allah ba. Da shi ya fito ce da 'yan Kwankwasiya yake ba, amma sai wannan kai tsaye da 'yan Kwankwasiya yake. Labari na gaba, ƙasar Iran fa jiya kwana ko shekaran jiya fa ta kai hari kan sansanin sojin Amerika har guda uku, wanda haka ne sa Donald Trump ya fito ga gare sake shafa wallahi ƙasar Iran za ku ɗanɗana kuɗa ku akan abin da kuke yi wa ƙasar Amerika. A har yanzu dai so nawa so bila adadin dai Donald Trump yana zuwa yana gargaɗa mutane da ƙasar Iran da cewa fa za su ɗanɗana kuɗar su. Suna ganin cewa ya kamata ƙasar Iran su shiga tattayin su, wasu na ganin cewa ba abin da zai iya musu. Labari na gaba, biyo bayan da ɓalluwar cutar Ebola ta shigo duniya fa, yanzu a halin yanzu Babu Tinubu ya ware kimanin naira biliyan 10 domin a yi maganin cutar Ebola a Najeriya. Wasu suna ganin cewa babbar Ebola da take damun 'yan Najeriya fa yunwa ce, kamata ya yi maganin yunwa ya ba talaka kuɗin nan, ba wata Ebola. Kuna ganin cewa akwai Ebola a Najeriya? Sana a duka wannan labarin ne fi ƙayatar da ku ne ba ku mamaki kwan cewa ne burge ku? Mu haɗe a kuma sashen ni na ku Alhaji Abizu ku na gargajiya. Kwana biyu kun ji ni ina can ina ta faman karɓar soyayya, sai an ji ku.